Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana shirin kafa sabuwar ƙungiyar tsaro domin inganta zaman lafiya a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana shirin kafa wata ƙungiyar tsaro na jihar domin samar da zaman lafiya. Majiyoyin sun ce Ganduje zai kafa ƙungiyar ce mai kama da hukumar Hisba ƙarƙashin gidauniyarsa domin taimakawa ma'aikata da aka sallama. Ganduje ya ce shirin na nufin ɗaukar ma'aikatan Hisba 12,000 da gwamnati yanzu ta kora, yana mai jaddada cewa korar da aka yi musu babu adalci. Ganduje ya bayyana hakan ne lokacin karɓar rahoton alkalman waɗannan ma'aikata daga Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, shugaban kwamitin tantance waɗanda abin ya shafa. Ɗan Agundi ya ce kwamitin ya tantance bayanai tare da tuntuɓar ma'aikatan da aka sallama, yana mai tabbatar da cewa duk sun kasance cikin wannan sabuwar tafiyar. A martaninsa, Ganduje ya ce sabon tsarin zai kasance kamar Hisba mai zaman kanta, ba hukumar gwamnati ba, kuma za ta ɗauki sabbin mutane da ke sha'awa. Taron ya samu halartar Nasiru Yusuf Gawuna, Murtala Sule Garo da suka yi wa jam'iyyar APC takara gwamna a 2023. An kuma ga shugaban APC Abdullahi Abbas da Rabi'u Suleiman Bichi tare da wasu jigajigan jam'iyyar da gwamnati. Ana sa ran tsohon kwamandan Hisba Bin Sina zai jagoranci sabuwar ƙungiyar wadda za a kira Hairul Nas, wacce za ta yi aiki ba tare da zama hukuma ba. Bin Sina ya ce an kafa kwamitin tantance waɗanda sun amince su shiga, kuma ƙungiyar za ta buɗe ƙofar ta ga ba wai korarru kaɗai ba. Game da alawus, ya ce aikin zai kasance nasa kai gaba ɗaya, sai dai gudumawa daga jama'a ko kungiyoyi na iya samar da tallafi ko kuɗaɗe na musamman. Ya bayyana cewa ayyukan ƙungiyar sun haɗa da yaɗa alheri, hana munanan aiki, ba da agajin farko, wa'azi da taimakawa al'umma ta hanyoyin masu amfani. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.